Idan kina kusa ɗan matso gare ni, dukan abin da za na faɗa ki tallafe shi. Domin kwa dukkan abin da zan faɗa sanadin ki ne yasa na fito na zayyana shi. Na gane so kadara ni shi daɗi da wuya yake zuwa kowa ya rungume shi. Tunda na gane rayuwar da so ne take babu wanda zai iya guduwa ya bar shi. Sai mu zamto masu yin tawakkali sannan duk kadara ta zo gare mu. Walwala ta sanadin ki ce a kullum nazari nake tunanin ki nake dare da rana. Ina ta fama da rashin yadda zane na biya ki dukkanin yadda kike faranta raina. Masoyiya ta ke kaɗai ce babu kowa a gare ni ke kaɗai ce ni da bai wasu da ƙauna. Farin ciki na naga walwala a fuskar ki tana ta kai da kawo haka zai faranta raina. Wuri na kullum na gamin ɗarar makowa a so mu nisa inda babu mai ganin mu. Abin da ka so ko da yaushe na a ranka duk inda za ka je ko da cikin mafarki. So da sauyin lamari yake zuwa in ya kama zuciya baya yi mata sauƙi. Idan ana saka duniyar da daɗi in ko ba a san ka kalmar babu kyau ko an mafarki. In so ya taso babu inda zai nufa ba inda zai tsaya a zuciya yake masauki. Yana da daɗi wata rana so da zafi ya samu kuka in ya so mi dariyar mu. Na mallaka maki rayuwar ko zan mutu ne akan ki na mutu ne akan muradi. Saboda na rayu ne da ke a kaina kika jure dukkanin tsananin wuya da daɗi. Me za ya sa na guje ki banda kowa kika kaɗai na sa a raina kan ki ne nake zumuɗi. Roƙon da nake a gare ki karki bar ni ki riƙe mini amana duniyar tana da faɗi. Taho mu zauna zuciya da ke ta saba, duk masu ƙin mu na gani a nan su bar mu.